إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما اتصل عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، يا إخوان الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية، وهي تحية أهل الجنة في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba kullum kafin zuwan imam, malamanmu sukan tsayawa a wannan wuri mai albarka su tunatar da mu abin da mata ya sarrafa kafin zuwan imam. Yau na kasance a wannan wuri ne saboda wasu dalilai na waɗanda ya kamata tsaya a nan ba sa kusa, sai aka umarce ni da in tsaya mu tunatar da junanmu abin da ya sawwaka. Ya ku 'yan uwa, haƙiƙa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ta da albarkatunsa, kuma al'umma ce wacce ta yi fice da sauran al'umma. Al'umma ce wadda ta ɗaga tuta wacce sauran al'umma ba su ɗaga ba. Al'umma ce wacce ta sami yabo wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wadda wayansu al'ummomi ba su samu irin wannan daraja da yabo ba. Kuma ba wani abu ba ne ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wannan al'umma, ya jinjina mata, ya ba ta wani matsayi mafi girma a wurinsa, illa wani abu ne da ya umarce su su aikata. Kuma matukan suka kasance suna aikata wannan abun, za su kasance cikin wannan daraja, cikin wannan ɗaukaka. Ba wani abu ba ne, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shine umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna. Wannan khasiya guda ɗaya da muke gani shine yasa wannan al'umma Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka ta, ya darajta ta. Kuma kamar yadda muka sani, umarni da yin abu kyakkyawa da hani da abu mummuna al'amari ne wanda Allah subhanahu wataala ya umarta musulmai na wannan al'umma su aikata. Yana iya zama wajabci ko kuma mu ce mustahabbi. A duk lokacin da Alƙur'ani ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu mu aikata wani abu, ya ba mu umarni na mu aikata abu, ko kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta umarce mu aikata wannan abun, to tabbas wannan abun akwai alkhairi a cikin shi. Wannan alkhairi ya ƙunshi alkhairi na duniya da kuma lahira. Yana yiwa a lokacin da muke aka umarce mu aikata wannan abun, ba za mu riski wannan hikima da ke cikin wannan abun ba. Amma a duk lokacin da Ƙur'ani ko ita sunna ta umarce ka ce ka aikata abu, tabbas wannan abun akwai hikima a ciki kuma akwai alkhairi a cikinsa. Kuma wannan alkhairin za ka fara ganin shi ne tun a nan duniya, in kuma aka je lahira za ka ƙara ganin wannan amfani na wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka aikata. Kuma duk lokacin da Qur'ani ya hane ka akan abu, ya ce ka bar shi, to bar wannan abin alkhairi ne gare ka, sa'ada ne, samun mafita ne gare ka na ka bar aikata wannan abin. A duk lokacin da ka tsinci kanka kana aikata shi, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ka saba, to tabbas za ka kai ma za ka yi ba daidai ba. Tun a nan duniya za ka fara ganin sakamakon wannan rashin bin umarnin nan, kuma a je lahira, wa iyadu billah, sakamako ba zai kyau ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon bin umarninsa sau da ƙafa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko a duk lokacin da manzon Allah ko Alƙur'ani ya umarce mu da aikata abu, Allah ya ba mu ikon aikata shi. Idan muka ce me ake nufi da al'amru bil ma'ruf, aikata abu kyakkyawa, ko kuma aka ce annahi anil munkar, me ake nufi da hani ga mummunan aiki? Idan aka ce munkar, zai kowane abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, musulunci ya hani da shi, haramci ne ko kuma me karahiya ne, zai iya shiga almunkar, zai iya ɗaukar almunkar. Idan kuma wannan hani ya kasance an hana ka aikata shi, to sa'ada fi daraini ne zai kasance, cin nasara ne a cikin gidan duniya da kuma lahira. Wannan aiki na aikata alkhairi da hani da mummunan aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci da shi ya ɗaukaka wannan al'umma, inda ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu ya ce, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna bil kitabi kullih. Wannan umarni ne ko kuma jinjina ne da Allah subhanahu ya ma wannan al'umma. Ya ce haƙiƙa wannan al'umma kun kasance mafificiyar al'umma wanda Allah subhanahu ya cire ku don mutane su yi ne. Allah subhanahu ya zaɓe ka dan kana fari ko dan kana baƙi ko dan kana da tsayi ko a'a. Allah subhanahu ya cire ku ne ukhrijat lin-nas saboda ku me ta'muruna bil ma'ruf, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, al-ma'ruf, wa tanhauna 'anil munkar, kuma ku yi umarni da mummunan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma ku yi hani, afwan, ku yi hani da mummunan aiki. Wannan shine khasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan al'umma ta yi akan shi. To tabbas ya ku yan uwa, shin shi al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wajibci ne ga kowa, wajibi ne ga kowa ya umarni da kyakkyawan aiki ya hani da mummunan aiki, ko zai iya zama fardu kifaya idan wasu suka kasance suna yi sun ɗauke ma wasu? Tabbas shi al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, idan ya kasance a cikin al'umma an samu wayansu sun yi fice, suka ce su sun tsaya akan wannan aiki, za su dinga umarni a yi, za su dinga tashi, ma'ana suna zuwa da'awa kenan, suna umarni a yi, su ce Allah subhanahu ya umarta a yi kaza, a yi kaza, Allah subhanahu ya umarta a bar kaza, a bar kaza. Malamai suka ce fardu kifaya ne, ma'ana idan wasu suka yi, suka ɗauka nauyi za su dinga yi, to sun ɗauke ma wa'yansu. Amma ya kasance al'umma gaba ɗaya ba wanda suka ɗauka wannan nauyi za su dinga yi, to a nan fa ya zama fardu aini ga dole a samu wasu su dinga yi. Wajibci ne na farilla, ma'ana dole a samu wasu su dinga yi. To duk wanda zai kasance cikin wa'annan al'umma da muka karanta a Qur'ani, man arada an yakuna min hadhihi al'umma, duk wanda ya so ya kasance cikin wannan al'umma, ma'ana wata al'umma kenan wadda take al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, to dole idan zai yi kira da ayi aiki mai kyau da hani da mummuna, Fa alaihi bil hikma, dole ya sa hikima a ciki. Dole duk lokacin da mutane suke aikin da bai dace ba, mummunan aiki, zaka ga musu cewa wannan abin mummuna ne, bai dace ba, Allah subhanahu ya yi hani da shi, to dole ka sa hikima a ciki. Allah subhanahu ya ce, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala da hikma. Dole ka sa hikima a ciki, saboda shi dan adam a duk lokacin da yake aikata abu mara kyau ko yake wani aiki, idan fa ka ce zaka nuna mishi wannan abun, zaka gyara mishi, baka sa uslubi a ciki ba, ko da ya san cewa wannan abun gaskiya ne, amma shi dan zai hana shi ɗauki wannan abu. Saboda me? Saboda uslubin da ka biyo mishi. Idan ka fito da uslubi mai kyau, misali mutum na aikata mummunan aiki, ka kira shi gefe ɗaya ka nuna mishi, to kai fa dan uwa, wannan aikin da kake aikatawa abu ne mummuna, Allah subhanahu wa ta'ala yayi hani da shi, Allah subhanahu ya tanadi azaba ga wanda suke aikata wannan aiki. Ka nuna mishi wannan, ka jawo mishi ayoyi da hadisai, ka nuna mishi. To idan fa bai sa girman kai a ciki ba, idan mai son dadai ne, mai son a nuna mishi ne, to fa zai ɗauka. Amma a duk lokacin da mutum zai yi abu, ka kunyatar da shi, ka nuna mishi wannan abin cikin mutane, kamar ka jizga shi, ka kunyatar da shi, to fa sai yayi da gaske, ma ka shedan zai nuna mishi ai wannan abu kai ya ɗauka, ta yaya zaka bi mishi wannan uslubi? To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa idan za ka yi kira zuwa ga hanya na Ubangiji, idan za ka tunatar, idan za ka faɗakar, dole ka sa hikma, bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka sa hikima a ciki da kuma kira ta me, ta hanyoyi masu kyau, hanyoyin da suka dace. Musa akwai hanyoyi na da'awa daban-daban, akwai uslubi na da'awa daban-daban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yanda za mu yi. To lalle ya zama dole idan za ka yi kira, to ka yi kira ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Ka yi kira ta yadda mutane za su fahimce ka, ba ka zo wurin kira mutum yana sako, yana aikata kuskure, ka zo wurin kira kuma ta yadda za ka kira shi sai ka sa shi ya ƙara faɗawa cikin wannan saƙon ba. Wannan ba abu ne mai kyau ba. An samu hadisi daga Hudhaifa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda raina ke hannun shi, Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'muranna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar aw la yushakanna Allah an yab'atha alaikum 'adaban min indihi. Yace na rantsi da wanda raina ke hannun shi, ko ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummunan aiki, ko kuma ya kusa Allah subhanahu wataala ya saukan muku da wata azaba daga gare shi. Summa la tad'unnahu fala yastajiba lakum. Ku yi ta roƙon Allah subhanahu wataala, ya Allah, halin da muke ciki, halin da muka tun kasan mu, halin da muke shiga na damuwa, na kunci, Allah subhanahu wataala, ya Allah ka yaye mu wannan abun. Ku ta roƙon Allah, ku dawo masallaci kuna roƙon Allah, a gida ku roƙon Allah. Allah subhanahu wataala bare an samu ku wannan addu'a ba. Saboda me? Saboda kukan sai baka me umarni da kyakkyawan aiki, ku yana da mummunan aiki. Wannan magana ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya faɗa mana wannan abun. Sau da yawa, sau da yawa za mu tsinci kanmu a cikin wani hali, za mu tsinci kanmu a cikin wani damuwa, alhali muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fitar da mu daga cikin wannan hali, daga cikin wannan damuwa. Allah subhanahu kamar Allah subhanahu wataala bai ansa mana, Allah subhanahu wataala ya ƙyale mu mu je da halin mu. To ba komai ba ne ya ja mana wani abun illa rashin koma ga Allah subhanahu wataala. Duk damuwan da ɗan adam zai shiga ciki, duk damuwan da al'umma karan kanta za ta shiga cikin wannan damuwa, ma daman ta da al'amuranta zuwa ga Allah subhanahu wataala, ma daman ta da al'amuranta zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta yi abin da Allah subhanahu ya umarce ta, ta yi abin da Allah subhanahu ya hane ta, to tabbas za ta samu mafita a cikin al'amuranta. Ba yanda za a yi a ce a cikin umarnin Allah subhanahu wataala ya umarce ka kai, halin da Allah subhanahu ya umarce ka ka hannu, kuma daga ƙarshe kuma ba za ka ga mafita a cikin al'amuranka ba. A wani al'amari al'amari ne na Allah subhanahu wataala. Matukan ka bi umarninsa, matukan duk abin da ya umarce ka aikata ka aikata, to bayan da za a yi kai addu'a Allah subhanahu wa kuma bai ansa maka ba. Amma duk lokacin da ka ganka cikin wani hali, cikin wata damuwa, kana ta roƙon Allah subhanahu wa ya ƙare ka, to ka binciki halayenka, ko kuma ce binciki halayenmu. Tabbas akwai matsala, akwai da aka samu tasgaro, akwai da aka samu matsala na umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ya kasance mun bar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne, Allah subhanahu wa ta'ala mu da halin da muke ciki. Wa in ma ya kasance yanda ya kamata mu yi wannan ibada ba mu yi ta yadda ta kamata ba. Amma matuƙa muka yanda aka umarce mu, To tabbas ba tantama, ba kokonto, za mu samu falah, za mu samu mafita, za mu samu cin nasara fiddaraini, cin nasara a duniyan nan da kuma cin nasara a lahira. Tun daga duniya za mu fara ganin sakamako na ayyukan da muke yi, balle a je lahira wurin Allah subhanahu wataala. Can ne dama me muke tsammanin mafificin sakamako, kuma ba komai ba ne, shine me? Shine gidan aljanna. Muna fata Allah subhanahu wataala ya samu a cikin aljanna. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bin dokokinsa yanda ya umarce mu, kuma idan mun yi ibada ya ba mu dama ansa wannan ibada a matsayinta na ibada. Allah subhanahu wataala ya fitar da mu da cikin halin da muke ciki na kunci a wannan ƙasa, hali na rashin tsaro, hali na damuwa. Kana gidanka hankalinka bai kwanta ba, kana wurin aiki hankalinka bai kwanta ba, kana tafiya a hanya hankalinka bai kwanta ba, kana cikin damuwa. Muna fata ba abin da ya gagara Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu yana sane da halin da muke ciki, yana jin mu. Kawai abin da ya kamata shine me? Mu gyara halayenmu, mu koma ga Allah subhanahu wataala a koda yaushe. Insha Allah za mu ga mafita, kada mu yi ƙasa a gwiwa. Allah subhanahu wataala yana nan zai biya mana bukatunmu. Ina ga imam ya iso. Abin da muka faɗa, Allah subhanahu wataala ya sa mana cikin mizani na hasanat, kuma abin da muke kuskure Allah subhanahu ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.